Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel.
Eja, ka gaya mata tsare-tsarenmu?
Eh, na dan gaya mata dai wasu, to amma saboda irin yanayi kuma ta ji daga bakin ka, tunda na gabatar da kai akan cewa kai ne shugaba, kai ne kuma jagoran wannan tafiya.
Haka yake.
Yawwa, to shi yasa na ce to bari mu zo in haɗa ka da ita sai kai mata ƙarin bayani kaman yanda aka saba.
Eh, to wannan ni zan yi mata audition.
A ba zai yi ba fa. Waccan fa kai mata audition. Ko ka manta ne?
To ka bari kai audition din sai in tantance ta.
Yawwa, shikenan. To kaga an raba yayi haka.
Hi din me audition din? Hi me?
Shi tantancewa ne a ga zaki yi ko ba zaki ba.
Kai zan yi bara.
Shine ai.
Kalli ba.
Ai za ta yi.
Kalli ba. Zan yi bara.
Yarinya, ba mu labarin ki.
Hi mahaifina ya rasu. Hi kuma inna ta ba nan take aure ba, can take aure. Hi nan na zo gun yayin babana ne.
Ta. Akwai kuɗaɗe da ake bamu na rijista.
Eh, zan karɓi kuɗin tabbas.
Hi kuɗin nawa?
Eh, 10,000 ne.
Eh?
Kwarai kuwa.
Hi ho nan ho ba ho garin mu ba ne ba fa. Zuwa ne ho na ga ho fim ɗin ho na ce ho ni ma ho na shiga gurin ku da in suna. Kuma hi na samu kuɗin haka.
To ko za ki koma inda kika zo ne?
Hi ni hi babu 10,000.
To ke barin gaya miki, shi fa shiga harkar fim ɗin ne yana da tsari, ba kamar shiga tasi ba ne.
Gaskiya ne.
Kawai mutum ice zai shiga fim kawai, kowa zai shiga fim.
Gashi nan ma.
Kamar tasi.
Ana ba da labari.
To komai sai da tsari, duk abin da ya zama babu tsari zai iya rugujewa kowane irin lokaci.
Akwai matsala gaskiya.
Eh?
Tabbas.
Dole sai an tsaya mun yi tsari da shauransu, abubuwa su tafi daidai. Eh, kin gane?
Eh.
Yanzu me za a samu a ƙas?
Eh, yawa, ina da hili, ina wannan tsohuwar makabartar nan, he in baku.
Yawwa, kaga yayi daidai ma da abin da muke nema.
Tsohuwar makabarta, kakanka ne fa agun a kwance.
To ai wannan mutanen da ne. Yanzu kaga da zamu gina
A yanzu ya baje ya zama ƙasa.
Shine ai.
A'a ilu.
To nan ma duk inda muke taka menene?
A'a to.
Duk ƙasa ai abin nan ce.
Saboda
Yo hi nawa ne ma fa, nawa ne.
To ka gani?
To yanzu ba damuwa. Za mu je mu ga gurin yadda yake.
Eh.
Mu je mu ga wajen. A'a, a je a ga. Kwarai kuwa, kar ka damu.
Makabarta ai mutanen da ne aka rufe, yanzu ba aka ma kace makabarta.
Mu je mu ga wajen.
Hi da ma neman ki nake. Hi nika in tambaye ki mana. Hi wannan audio din da ake yi, hi ya ake audio din?
Wai audio. To ni ba zan gaya miki da bakina ba, ke a haka ma zaki fim din ko wayewa baki ba. Kuma ko iya faɗan ma wai audio. Audition zaki ce ba audio ba.
Hi ina ruwanki, ina ruwanki. Hi ni dai tambaye ki nake, hi audio din karatu ne, kin gani dai ban yi makaranta ba, kuma kin ga aka ce karatu ne hi ban iya ba. Hi mai audio din me ake yi?
To ba karatu bane, amma da baki na ni dai ba zan gaya miki ba, in kin je ilin ya gaya miki, amma ni ba zan taba faɗa miki ba. A haka zaki fim din ko wayewa ma baki da shi?
Hi to ewa ina ruwanki ne? Hi daga tambaya? Ke hi barin gaya miki, ni wai ni hi wa ƙauyen mu ina ba ho wanda kai ni horahin mutunci wa gaya miki. Hi ki kiyaye ni.
Shi yasa ku gashi nan saboda rashin kunyaki kin ki waye, amma kina wai cikin yan fim.
Eh, amma hi da ban waye ba, ai da kowa da gando ya san dai ni dai kyakkyawa ce ko? Kuma sai dai kyakkyawa ce ehe.
To kar ki waye din, ai ko haka zaki je ki ta yi.
Hi kar ki faɗa din, kar ki faɗa din. He me hi. Kan ma ki faɗa. Kada ma ki faɗa din.
Ai ko dai ba zan gaya.
Eh, kar ki faɗa din. Kaji ma ko, dan ma tambaye ki ma.
Malam, ina yini? Ismail, lafiya. Lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ismail, na'am malam. Ismail, na tabbata dai wannan shirin da aka yi filin ƙwallo za a je ko?
Mota ta riga ta zo ma, ni suke jira, mun yi waya da su saboda wasan ma ba a nan za a yi shi ba.
To amma dai
Fatan da nake yi kai sallar asar ko?
Bari na idan na je na dawo, na san za mu kai bayan isha ma, sai in haɗa la'asar, magariba, isha, sai in yi su gaba ɗaya.
Haba Ismail. Idan wasu malamai suna kallo cewa akwai halaccin mutum ya je ya yi bal, ba don komai ba saboda motsa jiki ce, ba don komai ba saboda wani sinadari ne da yake buƙatar a jikin mutum ya je ya yi bal. Wannan damar da malamai suka ba wa mutane ba shi yake ba da damar cewa a wulaƙanta sallah ba, ba shi ne yake ba da damar mutum ya kowace irin shiga ya saka wando iyakacin ya je ina bal ba. Ba shi yake nuna mutum ya saki rigarsa, ya ja rigarsa, cibiyarsa ta fito yana bal ba namiji. Ba shi yake nuna mutum ya haɗa sallah da sallah, sallah da take farilla wacce ita ce dahir, ita za ka riƙa ka tsallake ranar gobe alƙiyama, ita ce za ka riƙe rayuwar duniya ta kamata ya maka kyau. To ba su ba da wannan damar don wannan motsa jikin ba, don nema wa lafiya jiki kuma a zo a ci karo da wannan al'amarin wulaƙanta sallah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin nassin Alƙur'ani da kansa yake cewa wailin lil musallin allazina an salatihim sahun. Ubangiji ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah waɗanda suke rafkana an salatihim ga barin sallarsu. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fassarar wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne allazina yuwakhiruna an allazina yuwakhiruna salata an auqata. Su ne waɗanda suke jinkirta sallah, ba za su yi ta akan lokacinta ba, ba tare da dalili ko uzuri makabuli wannan shari'a ta yadda da shi. Wallahi tun da Ubangiji ya ce azaba ta tabbata akan waɗannan, kai Isma'ila ban san abin da za ka tsallake azabar Ubangiji da shi ba, tun da ya faɗa kan cewa wulaƙanta sallah shi ne. Wasu malaman ma suna cewa at-tahawun bis salati sababun, at-tahawun bis salati, wulaƙanta sallah sababi ne da yake sa mutum ya cika babu imani. Ba za ka yi sallah ba sai sanda ranka iso, ba za ka ansa kiran Allah ka je ka yi sallah ba sanda aka kira sallah, ba za ka yi ta a muktarinta ba, ba za ka yi ta a larurinta ba, ba za ka yi ta a ƙarshen lokacinta ba, a'a sai lokacinta ya fita ta zama ƙara'i sannan ka zo ka ce za ka yi ta. To wani malami mashahuri da ake kiransa Imam Dauda Zahiri ya ce duk mutumin da ya ƙi yin sallah haka kawai har sai da lokacin ta fita kar mai, shi a cikin mazhabarsa babu ramuwa. Wallahi wannan duniya mu bi ta a hankali, wallahi mu bi ta a hankali, saboda bal, saboda rayuwar duniya wacce take aikin banza ce,